Kai Abba.
Na'am baba.
Zo nuna min ina aikin da aka yi muku yau a makaranta.
To ai malamin ne malam ma to ba ma ya zuwa ma makarantar gaba ɗaya.
Baya zuwa?
Eh mana, ba ma ya zuwa, kullum ya ta bacci ma in ya zo.
Wannan wace irin makaranta ce? Ni fa shi yasa nake so in cire kafa daga wannan makarantar, mai da kai makarantar kuɗi.
Ni ma ba na fata ma ba makarantar su Abdulmalik ta kuɗi ce ma, wannan kaya na ti ta yagewa ma ka ika tanda mu.
To ba shashasha bane kai? Na ga alamun in na baka a makarantar nan babu wani abin kirki da za ka yi.
Wallahi ba tatata bane, kawai ya karin kace mu wani tatata.
Kai ba shashasha bane?
Wallahi ni baba ba tatata bane.
To ni dai zan cire ka daga wannan makarantar. Zan mai da kai makarantar kuɗi.
Ni ma.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Ina yini?
Lafiya lau Hajara.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Hajiyan bata nan ne?
Bata nan, ta fita unguwa.
To da kaya ko na kawo mata ga sunan masu kyau kyau ta zaɓa.
To wani iri?
Kaya ne ga sunan na gwanjo masu kyau. Na kawo ne saboda wannan yaron a ɗan zazzaɓa mishi.
To wallahi baba gwanda ma ka tiya mun kaya na duk tun yage ma ka dai gani.
Magani bari Kin san matsalar yanzu ba albashi ba.
To gashi gashi.
Dole sai an yi albashi. Da na ɗau wannan rigar da wannan wandon kin ga za su yi masa.
La kuma wallahi tun yi kyau baba, na ma tauka.
La ai ba matsala, gashi kawai ka zaɓa mishi, in ya so idan an yi albashin a hankali ma sai a bada kuɗin, ai ba wani abu.
To nawa ne kuɗin?
Yanzu da wanne da wanne kake so?
Gashi da wannan rigar da wannan wandon.
Dai wannan rigar ba da 700, wandon kuma a bada 1000.
La baba ga takalmi ta.
Kai da Allah akan ka za a ƙari. Rigar da wandon 700, 1700, to ki yi haƙurin an yi albashi a baki 1500.
Kai 1500 kuma? Ka dai bada da 600 dai. Yanzu ka san kaya sun yi tsada.
A yi haƙuri Hajara, a yi haƙuri a karɓi da 100.
To shikenan ai ana tare ba matsala a bada hakan.
To shikenan mun gode Hajara.
To shikenan in Hajiyan ta zo ka ce na zo ban same ta ba.
To insha Allah za a gaya mata.
To sai an jima.
To madalla za a gaya mata.
Yawa in da ki do mai kaya ki to min da ula.
To ba damuwa.
Yawa na gode.
Kai, wannan aikin wallahi wahala yake bani yau. A ce sai mutum ya wuni yana faman danna waya, har yanzu ban gammala ba.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam Mariya, kin dawo?
Kai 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 kai. Me eh? Waya baki daman ɗauka min waya ba na ce kake ƙara taɓa min waya na ba?
Haba.
Ba na nan sai ki kama ki ke ɗauka min waya gaba ɗaya ki cinye min cajin waya na.
Haba ƙanwata ta kaina, yanzu dan na ɗau wayanki ina tura assignment shine har zaki zauna ki nemi wannan abu?
Ni dai gaskiya ba na son irin haka, ke ma da wayanki ni ma da wayata ki daina taɓa min waya na, wallahi na gaya miki daina taɓa min waya na, in ba haka ba duk abin da ya faru wallahi mutum ya yi kuka da kanshi haka kawai.
To ki yi haƙuri, amma bai kamata dan na ɗau wayanki ki zauna ki rinƙa yi mun faɗa haka ba, sai ka ce wata sa'aiki.
Mariya yau sai ka shigo. Ba abin da na ji sai hayaniya. Wai me yake faruwa ne?
Wallahi umma wai wayanta na ɗauka ina tura assignment. Shikenan ta zo ta kama mun faɗa a kaina kamar ta rufe ni da doka.
Ke ma dai mai ina taki wayar take?
Ta lalace wallahi.
Ke kullum?
Tana ma wajen mai gyara.
To ni dai gaskiya momi ki gaya mata kar ta ƙara ɗauka min waya in ba haka ba Allah momi.
To ke ba assignment bane aka bata a makaranta? In bata ɗauki taki ba tawa za ta ɗauka Mariya?
Ni dai wallahi ta ajiye min waya na wallahi, saboda in ta ɓata min waya ni za a bari ba a ciki daɗi sai ce ni na ɓata ko?
Ke dai baki da haƙuri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawwa.
Wai me yake faruwa ne ne?
Wai na tafi makaranta na ajiye waya kawai zan da in samu ta ɗauka min waya. A wani dalili za ta ɗauka min waya gaba ɗaya ta cinye min caji, ni na lalata mata waya da za ta dawo min kan nawa wayan.
Aisha ban hana ki ɗaukan mata waya ba, ba na ci ki daina taɓa mata waya ba. Ki ba kya jin magana ko?
Dadi ta wuce ta lalace tana wajen gyara. Shine aka ba mu assignment a makaranta na zo ina amfani da wayan.
Shine sai ki ɗauka mata. Mariya ki yi haƙuri, ki bar mata waya. Zan siya miki wani ma.
To daɗi.
Dama wallahi daɗi duk kai kake sawa ta rena.
Wani iri kike so?
Daɗi iPhone 7.
To nawa ne ma kuɗin sa?
Baya wuce 100,000.
To ba komai za a siya miki.
Wallahi daɗi kai kake sa tana raina ni, kuma na rantse da girman Allah tana min irin wannan tsawon a gidan nan sai na lakaɗa miki duka a gidan nan.
Yanzu kan ya shigo ma ba za ku daina ba, ba za ku bar halin naku ba. Ke Mariya baki da haƙuri. Alhaji, Alhaji ai kai ne kake ɗaure mata gindi wallahi. Yarinyar nan ba biyayya take da mai e ba, mai e na da haƙuri. Yanzu inda wayan mai e ce a hannunta da ta ban mata. 150,000 Alhaji gwara ka bi makota ba, ana ta kukan yunwa a gari. Ga suna suna ciki amma yanzu ka ɗauki 150,000 ka tsaya wa Mariya waya. Saboda Allah Alhaji, ka rinka dubawa don Allah.
To.
To in ban kashe ƴaƴana kuɗi, wa zan kashe kuɗi? Wani irin magana ne wannan? Haba Hajjo, ki daina irin wannan magana.
Alhaji, ba a hana ka ba fa, amma makota fa suna fama. Alhaji, mu duba kanmu fa, mu muna zaune lafiya, ba mu san wahala ba, cikin ni'ima muke, Alhaji.
Kai ku tashi ku tafi, ku shiga ɗaki, ku je ku shiga.
Saura in kun shigo ɗakin ma ku yi sana'a don kun saba.
Ke kin fiye faɗa wallahi, da Allah ki daina wannan. A gaban yara kina musu faɗa, gaban yara me kenan kike nuna musu?
Alhaji, ba faɗa nake yi ba, ba faɗa nake yi ba, Alhaji, ba faɗa nake yi ba.
Allah ya ba mu arziki don mu huta, kuma sai ki ce ba za mu wa ƴaƴanmu abin da suke so ba.
Haka ne, Alhaji.
To.
Allah ya ba mu arziki mu huta, ya kamata mu taimaka wa inda ba su da shi don rayuwar da ake ciki yanzu.
To za a taimaka musu ɗin, amma
Taimako ne shi ne za mu yi mu samu ladan shi ranar gobe kiyama.
Za a taimaka musu, amma ƴaƴana-
Amma mu mu kawai daga mu sai 'ya'yan nan guda biyu, Alhaji.
Ni ki zo min abinci ci, kin hauni da maganganu, ki zo min abinci ci.
Ba maganganu ba ne, Alhaji, sanda dawowa bari in kawo maka abinci.
Yawa aka.
Ni dai abin da nake so da kai, kana ji?
Na'am.
Wannan matar taka.
Fina.
Ni ban san wata Fina ba, ni Nafisa na sani, Nafisa na sani. Aka dinga ce mata wata Fina, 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 ganin canza sunaye ma ku je ku dinga sa sunayen aljanu. Yanzu abin da nake baka umarni ne, ba tawara ba, ka sake ta.
Inna, saki fa kika ce, inna?
Eh, nace ka sake ta.
Shikenan inna, abin da yake so za a yi, amma abin da yake so da ke yanzu, inna.
Yawwa.
Ki je gida, zan zo in same ki, sai mu ƙara tattaunawan a natsa ko, inna?
Oho, ni dai ya laga naka, ni dai ga abin da nace maka, in ka ɗauka shi kenan.
Sannan kuma inna, idan ka duba aure fa inna yana da wahala yanzu, dan na sake ta, duba wannan yaran, ga Fati, ga Khalifa, ga Khadija, waje kula min da su, inna?
Allah zai kula maka da su ya baka wata wadda ta fita, ba za a iya ba.
Ban ki taki ba, inna.
To.
Amma duk da haka inna, ki je ki zo same ki inna, sai mu karasa magana a can.
Eh, to zan tafi. To ba za ka zo ka taka min ba?
Mu je, inna.
To. Bismillah.
Malam kenan. Kakwar zabi yarinyar nan sai dai ta je tallan goro, ta je tallan goro. Yau gashi sarkin hikima ya fito mata da manemi. Kaga nan gaba sai dai ya budirin arziki. In je in kai yana ɗakin miji.
Ina Rahama?
Gani malam.
Ba cinya ba, ƙafar baya.
To.
To yanzu a ce wannan yarinya manemi ya fito yanzu, me muka ajiye, me na ajiye? Tun da wuri Rahama na ce miki yarinyan nan a ƙarfafa ƙarfi akan tallan nan, abin da aka samu dan ajiye. To yanzu uwa kwance za a yi, gulma kwance ko kuwa? Ni da yanzu ba ni da sisi in ma wani ya fito neman aurenta.
Haba malam, haba malam. Kullum ni abin da ke damuna da kai, kullum ta ɗauki talla, ta ɗauki talla. Wai shin wannan tallan shi ba zai ƙare ba ne? Malam, wannan tallan ba zai ƙare ba? To wai ni ina son yi tambaya, wannan tallan tarbiya ne? Saboda Allah da Annabi fa.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Umma, na dawo.
To, Muradu.
Na'am Umma.
Ya makaranta?
Alhamdulillah Umma. Baba sannu.
Yawwa.
Na dawo.
Yawwa. Daga makaranta kenan ko?
Eh.
To sannu.
Malam, daga makaranta ne ma. Da ina ta fito?
To madalla.
Kinga Muradi.
Na'am Umma.
Shiga ki je kicin ki ɗauki abincin ki ki ci, ki huta, sai ki yi wanka, sai ki ɗauki tallan goro nan ki zazzaga, abinda Allah duk ya huwace sai ki kawo mana.
To shi kenan Umma.
A'a, ba haka za a yi ba. Haka kawai wurin talla sai an wani wanka. Ta ajiye littafin kawai ta ɗauki tallan nan, gashi nan dama tun ɗazu nake dakon ta dawo a ba ta ta tafi. Yace wani wanka?
Ba wanka, ba komai. Ta yi wanka, ta yi sallah, malam, ta ci abinci ta tafi, ka ce ta ɗauki talla ta tafi.
Ina Rahama, kin ga ni fa kuɗi na zo nema.
To.
Kuɗi za mu nema kuma wannan yarinya abincin a ƙulla a leda ta tafi da shi can, in ya so ko a karo kan nema ta ci.
Malam, tarbiyan kenan da damu bata, ta ɗauki abinci ta je dandali bakin titi ta zauna tana cin abinci? Haba malam. Haba malam.
To sai aka ci cin abinci kuma a titi ba kyau kenan? Eh? Sai aka ci minki ba kyau kenan?
A gaskiya babu kyau. Wannan ba tarbiya bane. Duk mutumin da zai ce ɗansa ya je dandali bakin titi ya ajiye talla ya zauna yana cin abinci a bakin titi, wallahi malam, wannan ba tarbiya bane. Gaskiya ba tarbiya bane wannan.
Muradin.
Na Umma.
Wuce ki je ki ci abinci ki wanka tukun ki ɗauki tallan goron nan.
To shikenan Umma.
Ke, zo nan.
Na?
Ke, ɗauki haka. Je ki ma haka an ce wani ma ya zo. Je ki waje. Ɗau haka.
A gaskiya malam ni ban amince ba. A gaskiya ban amince ba.
Tafi. Ni je ki tafi waje. Ban ga jini na zubowa ba sai hawaye.
Ai daga nan ya tabbatar shi kanshi wanda ya zo baka da tarbiyya a gidanka.
Ta gama kukan ta share hawayenta ta tafi waje, ina jiranta.
Je ki in kin dawo sai kin yi wanka ki ɗauki tallan goro na ba inda za ki je biki ci abinci kin yi wanka ba, don ba za ta je kwararo tana cin abinci ba, bai yiwu ba.
To ni dai ki gama kukan ki fito, ni dai kin ga fitata.
Kin ga yar albarka.
Na'am.
Share hawayenki, je ki ki samu wanda ya zo ku zanta, ki dawo ki zo ki wanka ki ɗauki abinci ki ci, amma matuƙa ina raye ‘'yata ba za ta je dandali titi bakin hanya tana cin abinci ba.
To shikenan Umma.
Wallahi malam ba za ta je ba, ba za ta je ko ina ba, ni na gaya maka.
Sai ta je.
To ai shi kenan sai mu gani.
Sai ta zo ina wajen Najeriya ta. In ba ta fito ba.
To ni kuma ina cikin gida, ai ni ne zan tura ta ta fita ko zan ga inda za ta fita.
A, baba?
A'a, zo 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 Hajar. A, zo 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 nan, zo nan.
Baba ina yini?
Ina gajiya Hajar. Ya gari Hajara?
Lafiya kalau baba.
To Hajara, har yanzu kina wannan yawace wacen na tallace tallacen nan? Kullun ke kenan shiga sako, ki shiga nan, ki shiga nan, ki shiga nan, ina jan kunnen ki akan wayannan shige shige. Yanzu ke ba za ki ɗauko kanki abin da zai rufa miki asiri ba? Ke ce uwar dashi, ke ce ke bannin gida, ki bi can gidan, ki bi makota, ki bi yanzu ga shekarar jiya rigima da aka so a raba ki, kin zama dillaliya. Dan Allah dan Annabi Hajar ki daina wannan abu. Ni na fi so ma ki koma ki auren ki.
To baba, wannan sana'a ai ita ce rufin asiri na. So nake yi dan samu abin da zan rufa wa kaina asiri. Ba na so in zauna kara zube ba abin yi. Da wannan sana'ar nake taimakawa kaina, kai ma na samu na taimaka muku. Haba baba.
Hajara, wani irin taimako? Yanzu aure ki rufa kanki asiri ai yafi wannan yawacin tallace. Ni cewa nake miki banda abin da zan rufa kaina asiri? Kullun ina ɗawaina da ke. Ki koma gidan mijinki shine rufin asirinki. Ni ba na son wannan tallace tallacen da ke wallahi tallahi. Zuba da mutunci yake. Duk a dangin nan wa kika yana irin wannan tabiya? In ban da ke ni ban san ma inda kika ɗauko wannan yawon tallace tallacen nan ba wallahi tallahi na uwar dashin nan ba. Ke ba kya gudun rigima, ba kya gudun duniya yanzu ai taimake tsegungumi kala kala. Wannan abin daidai ne. To yanzu abin da nake so da ke Hajar, yanzu da kin ga nan akan kwararo muke akan titi. Yanzu abin da nake so da ke wajibinki in bayan an sallama garba na da daga masallaci ki zo ki same ni a gida. Mu tattauna da ke domin mu sabo da kanmu mafita a cikin wannan abu dan Allah dan Annabi Hajar.
To shikenan baba, zan zo insha Allahu.
Allah ya kawo ki.
Amin baba.
Nagode.
Nagode baba.
To Allah ya kawo ki.
Amin baba. Ka gaida gida baba.
To Allah ya kiyaye mu. Allah ba mu alheri.
Salamu alaikum.
Amu wa alaikum salam. Malam, da zuwa.
Salamu ashe kina bakin ƙofa ma.
Wallahi malam.
Yawwa. To wannan kayan miya ne.
To.
Abin da nake buƙata yau to nake so ki rangada mu. Yawwa. Ki san to menene kuma?
A'a, sai ka faɗa.
Tuwon dawa dala.
To.
Shi nake so.
Ka ce in nemi kanwa ke.
Yawwa. Ƙwarai kuwa. Ina wannan ƙyar take?
A Muradu.
Muradin.
Tana ɗaki.
To ki aike ta ta tafi. Kina ji ko? Ta je gurin Hajara mai adashi. Ta karɓo mini yau ɗauka na ne.
Malam kenan akwai gajen haƙuri. Malam ka san dai Hajaran nan. Idan kuɗin nan ya haɗu, kan mangariba ba za ta taɓa ne kuɗin nan ya kwana ba, za ta kawo maka kuɗinka cas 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 a hannunka.
A'a. Wai a baka fa. Bilal ya fi kaza a akurki don yin makaho ta nuna a hannunsa.
Muradi!
Na'am.
To ga abbanki ya dawo.
Yauwa Abba, dama ina son mu yi magana da kai akan maganar ci gaba da karatu na Abba, naga kamar baka so wallahi. Ni kuma bana jin daɗi.
Sannu ba wata. Aba kama bace ma. Karatu ne naki bana so. Shi kansa wannan yayan naki me tsina har yanzu ya sheka ya sheka ya sheka bai ga ƙwaya ba. Balle ke.
Yau da ma a ce wani jari ne naki na goro nan i ƙasa, sai na san yadda zan yi na aza miki jarin goro i kwari, ko kuma ki bari in ɗau dashin nan nawa sai in ƙara kaurin jarin goro nan naki, ko kuma inda miji ne ya fito shikenan a guje.
Gaskiya ni Abba karatu nake so in yi, ni babu wani jarin goro Abba, ni karatu kawai nake so.
Wallahi gaya masa, tunda kin ga
Ke mongofon ma shi ne gaba ɗaya haƙurinsa na ABCD ne, to ya buga ya banni.
To ai ya gari ban karatu, tunda kiran da ya miki amsa da kika yi ma na karatun bokon da shi kika amsa masa, shi ya yi mana.
Ni duk gaba ɗaya ma tattara ma zan yi aure da muke.
Abba aure.
Tashi bango, tashi bango, tashi. Tana wata tafiya moɗe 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 da ita. Wai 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 wai, inda zaman da ne ma wannan tai kama da ma da ƴan makaranta.
A gaskiya malam, wai me yasa kake yin haka? Wannan yarinyar Muradi yaushe ta isa aure da kake ta faman zakalkalewa aure aure? Dan Allah malam, ka bar yan nan ta yi karatu mana. A zamani ne fa da muke ciki na ƙarya, yaro sai ya yi karatu yake da mahimmanci. Dan me zaka ce lallai yarinyar nan sai ta je ta yi aure? Shi kanshi mijin in ba karatun ta yi ba, ba ta da martaba a gaban shi.
To ashe tufka anan ake warware ta, ina ta tufuka kina warware ta. To wallahi tallahi da ke da ita daidai nake da ku, ko ma a ce na ma ɗara ku. Ni da na dama a gidan nan haka za ku sha.
Ni dai kan ba inda ƴata za ta je. Ba wani tallan za ta je, kuma ba za ta je wani aure ba sai ta gama karatu. Yawwa, ba zan yi tallan goro ta yi tallan goro ba.
Oh, ni ke ga hako? Ni ke ga hako? Wato gwalo ma kike muku?
Su matan nan sai ka zo kai ta faman jiran su na zamanin nan namu, amma tun ɗazu fa na kiranta a waya ta ce tana zuwa, amma har yanzu shiru. Kac, har yanzu fa bata fito ba. Ok, ashe ga ta nan ma. Na'am, Muradin, gaskiya ne. Naga kin na wani murmushi sosai, kin ƙara wani kyau. Gaskiya ji nake Muradin, soyayya ki tamkar ƙaruwa take a raina sosai, fiye ma da yadda ba na taɓa tsammanin zan iya tsinta kaina a wannan yanayin.
Kamar dai yadda ka sani, abu ne mai wahala a ce mutum ya zama sarki ba tare da rawani ba.
Gaskiya ne, wannan maganar taki kuma gaskiya ce.
Kuma so wani abu ne da ba a ganin shi.
Gaskiya haka ne, ba a iya ganin shi. Don inda ana ganin shi, yadda nake jin soyayya a raina ya kamata a ce na gan shi gaskiya.
Ka san so cuta ce wacce ba ta da magani, amma idan muka yi haƙuri to za mu ci ribarsa.
Gaskiya ne. Fata na dai ni dai ki riƙe min amana kuma Allah ya bar mu tare. Addu'a ta kullum kenan, saboda gaskiya na duba yanayin rayuwar nan tamu, abin da yake wakana sai in ji ma ina sarewa wani zub saboda yanayin halayyar 'yan matan nan namu na zamanin nan.
A'a, kar ka damu, in dai wannan ne baka da matsala.
Masoyiya kenan. Amma ni na saba jin makamantan irin waɗannan abubuwan, shi yasa nake sarewa saboda yanayin halayyar 'yan matan zamanin nan namu.
'Yan mata ka ce, amma ka saka a ranka ba duka ake taro a zama ɗaya ba.
Ni kaina na sani. Shikenan, abin da zan roƙa Allah ya sa abin da kika faɗa haka yake tamkar a zuciyarki ma. Kuma dan Allah dan Annabi, kin san ni ina da matuƙar kishi, ki taimaka min akan daina tallan nan naki. Saboda dole in kina talla zan ga wani ya kula ki, ni kuma ina da matuƙar kishi, shi yasa kawai.
Kaga ba ruwanka da tallar da nake yi, kai dai kawai ka tsaya akan soyayyar mu.
Kar ki ga laifina, dan na yi haka ba laifi ba ne, saboda akan son da nake miki ne. Kuma dukkanin masoyi na gaskiya ya kamata ya kishin abin da yake so.
Kai ka san matsayin tallana? Kai dai babu ruwanka, kawai sai an jima.
Masoyiya kenan. Au, tafiya ki kai, tafiya ki kai, Muradin, Muradin, kash. To, Allah kai mana magani.